Mero, ni wallahi har yanzu na kasa fahimta irin son da kike. Allah wallahi. Ko da yaushe ina ganin abun a lulluɓe. Ya kamata a cikin fito fili kin sanar da ni, kin nuna min irin son da yake yadda ni ma zuciyata za ta gamsu.
Yanzu duk sannan baka yarda ba. To ko in buɗe zuciya na in nuna maka?
A'a, ba sai ma an buɗe zuciyarki ba. Kawai ki nuna min. Ki nuna min yadda kowace budurwa take nuna saurayinta, ni ma in san ina, yes, ina da budurwa.
Baƙo muka yi? Na yi dai. Hashimu ko?
Eh, Hashimu. Yau wallahi hala.
To je ki. Kai! Me haka? Me haka?
A'a, no, na ga kuna kama ne wallahi. Na ga ƙanwarki ce ko? Amma ƙanwarki ce. Kun Allah. Kama sak ba maraba. Shikenan. Kin san kake da kaɗai nake so.
Kaga irin abun ayi na yi magana ka ce ba na son kawai. Yanzu ƙanwata ce fa kake mata irin wannan, ni ba na so, ba na son abin da kake mu.
Ya kamata ki yadda.
Ba zan yadda ba.
Irin hidimar da nake a kai ko ba haka ba. Yanzu ma fa kin ga har ɗan wani abu na riƙo miki saboda ki ɗan sai ƴar foda da ɗan gazal jan bakin ki. In ya ƙare sai ki je ki siya ko? Yawwa Mero. Ki yadda da ni. Allah ki karɓa. Ki karɓa.
Kin yi muguwa. Maka ana miki kuma kuɗi kuma kina kin karɓa. Ai ba mana hannun kyauta baya. Ah!
Ina wuni?
Ina wuni? Ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Ai ban da baka da shi ke ana miki kuɗi, ana miki kuɗi kuma sai ki karɓa. Ah! Yaro, Allah ya maka albarka. Ai haka ake soyayya ai. Eh. Ai haka ake soyayya. Kuma ke a sai ki karɓa. To amma kuma kan shi ya maka take so, kuɗin ka take so. Kin sha sha. Wannan da rashin sanayya ma mu muna samari irin an taɓa aikata da kuɗi zan siyo ko ga salati ne za a dama ko tam ina karo da budurwata na miƙa mata. To kuma shi ta yi wannan dama suke ne zaka bata ko dama ko irin abun nan ne, irin abun nan in bata karɓa a ƙara.
Ba ko da yaushe take karɓa ba, shi yasa Allah.
To ƙaro wani zan je in shiga same ta mata bayani. Ƙaro.
Sai dai gobe in na dawo.
A to shikenan, to shikenan.
Na gode.
Madalla, madalla, madalla. Allah sarki. Kai ba.